Bismillahir Rahmanir Rahim. Janna kashi na 43. Daidai yake cikin wani yanayi sai da ya saka dariya ya ce yana tallafo fuskata. To yi shiru, ba zan miki da ƙarfi baby, kin ji ko? Ina son ki, ba zan so wahalar da ke ba. Ke ce kika gigita ni. Da a ce biki wannan shiga ba da kila ba zan rude irin haka ba. Amma yanzu kin ma alƙawari zaki bani haɗin kai. Zaki kokawa da ni ba. In kika bani dama wallahi lami lafiya za mu rabu. Kaina kun nake ɗaga min saboda na kasa nutsuwa sosai. Sani ƙirjinsa yana bubbuga bayana, yana son na samu nutsuwa. Tsawon minti 5 ina haka na fara sauke ajiyar zuciya, ina jin yadda ƙirjinsa ke duka sosai. Dan na samu yadda nutsuwa a hankali ya fara yawo da hannunsa a cikin kaina. Da ya warware tufkar da na yi masa. Lumshe idona ne ina jan numfashi, wani irin salo yake min da hannunsa har ban san na sake shige masa ba. Dan haka ya ƙara ƙami wajen ƙara hauhawar feelings ɗina. Ido na lumshe ina ansar dukkan saƙonnin da ke neman zautar da ni. Kasa haƙuri kawai yayi feeling da rigata ya fara jiki yana wasa da abin da yake masifar so. Duk yadda yake danne bakina kan ne wani sauti kasa ne, dole na ringa wasu surutai da ba su da makama. Ai sai ji na ƙara taimaka mishi daga ni shi ba zan ci ga wanda ya fi kamuwa ba. Na mance ma inda zai nufa saboda na lura duniyar sama. Sai da ya kace kace da ni ko da ce muka kace kace da gadon nan kamar an yi dambe, mun fi minti 20 muna wasa da juna kafin jikinsa ya fara tsima ya fara jero addu'o'i ya ɗauki hanya. A lokacin ko ba zan iya ɗaga ko da yatsa na ba, sai na ji ya danna ne wata irin zabura ya sake riƙe ni na ƙara danna. Na ƙara sakin ƙara saboda zafi. Na ƙarshen da ya shiga da ƙarfi kusan tare muka saki wani irin marayan kuka. Idan na ce na ji ciwon da na ji a baya ƙarya nake, amma kuma na ji azaba dan bai min da sauƙi. Da fara kamar ba zan gaza ba, sai da na ga tafiyar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa na ringa rera masa kuka, amma kunnensa ya toshe. Baby, ina son ki, ya Allah ka bar min wannan halitta, ina son ta, ina tsananin ƙaunarta, kar ka raba ni da ita. Bai san ina kuka ba sai ma ya kama baki na ya ringa tsotsa kamar zai cire sa. Kai na ci wuya oba, na gurzu iya gurzu a wurin Asad kamar doki. Sai da na kamar na suma sannan ya sassauta min. Bai bar ni ba sai da ya ji shi zamzam sannan ya ɗaga ni. Janyo ni jikinsa yana ta nishi na jira min addu'o'i na samun albarka. Ko kwashe a kuran nake masa sai ake lallashi na yake har bacci ya ɗauke ni ga baki ɗaya. Tashi wanka ya ci abinci yana yi yana murmushi yana jin wani irin nishaɗi da bai taɓa jin kansa a ciki ba. Baya fatan abin da zai raba shi da wannan daɗin da ya ji tattare da Janna. Hakika ba za ka ce ta rasa budurcinta ba. Shi bai ji wani abu ba banda zuma da garɗi. Ban farka ba sai wajen 12 dare, jikina sai tsami yake. Ruwan zafi ya haɗa min ya zo ya kama ni na tashi. Gaba na zugi kurin yake a hankali nake takawa har toilet ɗin. Da ya min magana sai na zabga masa harara, dariya yake kurin yana haɗe hannuwansa alaman ban haƙuri. Korarsa ne sannan na gyara jikina. Na ji daɗin ruwan sosai. Sau uku ina canza sannan na yi wankan tsarki na fito, na ji na rage jin zafin ƙasa. Da kanshi ya shirya cikin wasu kayan bacci masu taushi ya kuma zauna yana bani nama da madara. Ina ci sai albarka yake sa min yana nuna min zallar ƙaunar da yake min. Ta yadda ya ji daɗin abin sosai. Ba mu kwanta ba sai da muka yi sallar godiya ga Ubangiji tare da shafa'i da wuturi kamar zai maida ni cikinsa. Haka yake ta ririta ni kuma sai shagwaɓa nake masa. Addu'a ya muka kwanta. Nan da nan ko sai bacci ya kwashe mu. To daga wannan ranar babin ƙauna ya buɗe sabo dal a leda. Ya shagwaɓa ni ya ririta ni ya maida ni kamar ƴar bebe. Asar ƙarshe ne a wajen soyayya, na shaida kuma na yarda, shi yasa na sakankance na bashi dukkan yardata. Na miƙa masa ragamar rayuwata, duka ya koya min abubuwa da dama wanda in bana tare da shi ji nake kamar zan yi ciwo. Sai yanzu ma nake jin wata sahihiyar ƙaunarsa a cikin jikina da zuciyata. Kula da ni yake kamar ɗanyen ƙwai, baya barin fuskata ta canza ko yaya ne. Tattali na yake ainin kwanan mu 5 muka tafi Kedi gidan Zainab. Aiko kamar ta yi mai saboda daɗin ganin mu, yini ne mata sosai muka sha fira muka kashe muka rufe abin mu. Gidan mama muka kwana 2 ran da za mu koma Kano na sake koma gidan Zainab, a nan take ce mu wallahi ki je ki anshi turaren nan wajen Anti Munira, aikinsa ba kaɗan ba ne ba. Dariya na ce ki ce da su Zainab an waye har ana yaban turare. Waya fuska ta tana dariya na ce to zan kwaje kuwa na ansa saboda Asad wallahi ba dai kwakwa ba, da wuya ai daren banza. Wata shegiyar jarabta ce da shi kamar me. Ranar gidan Anti Munira muka yi burki mun sha fira sai dare muka tafi, sai jana take ina dariya kurin don ba bakin magana. Ta ban turaren tare da wasu kayan gyara ne godiya sosai sannan muka wuce gidanmu. To washe gari kuma gidan Mina na wuni abu na fira kamar ba za ta ƙare ba. Tun na ji ba na son barin ƙasar wallahi duk zan yi kewar 'yan gidan nan da 'yan uwana. Inda ta sauka ana saura kwana 3 mu wuce, mun ji daɗin ganin juna gidana ta wuni tun safe har dare kamar kar mu rabu da juna. Ranar za mu tafi Spain tun safe muka haɗa kayan mu muka wuce gidan innan mu. Daga can za mu wuce airport. Kuka kuwa na yi shi kamar ba gobe sadda za mu tafi na rungume innan mu duk lalashin da Abba ke mana kasa sakin juna muka. Gana aka isa kurin Asad ya janye ni da ƙarfi. Muka bar wajen su innan mu. Ina ji ina gani na bar Kano na mijina wata duniya da ban taɓa riskar ta ba.
Satin mu 2 da aure kenan, mun ɗaga zuwa ƙasar da yake neman abinci. To gidanmu na Spain ban san ta ya zan misalta muku shi ba. Gida ne irin gidajen ƙasar wajen nan masu azabar kyawu, mun kuma samu tarba daga mutanen sosai. Masoyansa ba su da iyaka, ogan shi kan shi liyafa ta musamman ya shirya mana ranar da muka sauka. Ba mu dawo ba sai ƙarfe 11 dare, mun gaji sosai. Dole na haɗa mana ruwan wanka ni da shi, don yanzu na saba ma. Na fi jin daɗin wanka da shi don shi yake wanke ni tsaf. Habibi, yunwa nake ji wallahi, ka san ni ban saba cimar nan ba. Kasa cin wannan kayayyakin ne. Yana kwance tsakiyar gado ya buɗe hannuwansa yana shan iska AC ya ce, "Me yake so ki ci, baby na? Duk na gaji zan je na nemo, duk da na gaji ne zan je na nemo miki." Tausayi ya bani sai na ce, "Zan gasa bread sai na sha tea, is okay." "Kin tabbata? In dai kina son wani abu ki gaya min. Zan je sai na nema miki, kin ji ko?" Na kwanta a bisa ƙirjinsa na ce, "A'a, bana son na wahalar da farin ciki na, zan ci bread kawai da tea is okay." Rungume ne yana kissing ɗina sosai sannan ya ce, "Bana gajiya da ke wallahi, ke ɗin ta daban ce, na gode da ƙaunar da kike mun, baby love." Murmushi ne masa na ce, "Daga gare ka na koya Habibi, ƙaunar da kake mun ai bana maka rabinta, ban san da me zan saka maka ba." Murgina da ne ya dawo sama na ya ce, "Ki ban abuna na sha, shine kawai zaki sama mun, kawai zaki saka mun. Sannan wannan yana shafin marata zuwa ƙasanta. Miƙa mai ne ina shige masa. Habibi, ɗan kaɗan amma za ka yi ko?" Tafke baki na kawai kama aikin tsotsa. Bai ma bani ansawa, duk da mun gaji bai hana mu murjar juna ba. Asad in dai akan wannan abun ne to duk gajiyar da ya baya wuce tayinsa. Cikin satin nan biyu har ya soma koya min masifarsa, sai dai idan bai taɓa ni ba. Amma dan dandanan zan hau network, salon nashi na daban ne a gare ni. Sai da muka gama mulmula juna sannan muka yi wanka ga baki ɗaya. Na gasa bread ɗin na sha tea ɗin. Falo muka baje muna ta fira da yadda aka yi. "Ina ganin zaki fara zuwa makaranta, shi yasa ma duk takardunki na ce ki taho da su. Ko ya kika ce?" Ban san ne tsalle ba na faɗa masa ina farin ciki. "Wayyo Habibi, ka gama min komai, na gode sosai, zan so hakan wallahi." "Kar ki damu. Duk abin da zaki samu farin ciki shi nake buri." Mun jima muna fira sannan muka kwanta, washe gari yawon zaga gari muka ni da shi. Wajajen shaƙatawa har bakin ruwa muka je. Yawo muka yi sosai, yamma lis muka dawo a gajiye. Wanka ya fita zuwa wajen training ɗinsu. Wannan kenan. To after 3 months, rayuwar da muke a Spain rayuwa ce mai ban sha'awa, mai cike da kulawa, ƙauna da kyautatawa juna. Kullum cikin farin ciki, sai dai an ce tsakanin harshe da haƙuri ma ana samun saɓani. Kuma kamar hakan dole a kula da za ku ɗan ɓata da mutum. Cikin watan na uku na fara zuwa makaranta, bayan an yi min duk wasu cuku-cuku da komi da komi na fara zuwa ɗaukar karatu. Ashe lokacin ina maƙale da second Arfat a mara ta ban sani ba. Don har Minat ta kira ni take shaida min ta samu ciki, ni ban san da nawa ba. Na mata murna sosai har na gaya ma Habibi, ya ce, "Mu ma kwanan nan za mu samu namu, kin ji ko, kar ki damu." Na ce, "Waye ce da kai na damu? Ni da nake ta makaranta na ai na son in san samu ne ma sai na kammala sannan." Ya ko sha yana cewa, "Ban san wannan wasan baby, wallahi ni dai ni inda san raina ne ma ranar farko kin ki ƙunshi yan uku." Zaro ido na ce, "Yan uku Habibi, so kake da mutu? Haba, insha Allah baki mutuwa sai mun haifi yara 10. Duk sun girma, wasu ma sun haifa mana jikoki." Dariya ma ya bani na ce, "Kaga, kana ganin wancan karan sai da aka yanka ni guda ɗaya ce ma fa, amma kuma ina zan kai yan uku? Iko Allah, ai ba abin mamaki ba ne baki haifi wasu." Na tashi kur na barsa saboda ya bani haushi ma, dan bai san wahala haihuwa ba ne da ɗaukar ciki, shi ya sanya ya faɗa haka. Cikin yardar Ubangiji sai da na shiga wata na huɗu da wani abu na ji motsi a cikina. Lokacin muka je asibiti aka ce gashi nan ma ciki ne wata 4 da sati 2. Yadda yake murna abin ma ba zai kwatantu ba. Kiran waya ya gida sai da ya gaya musu, har mamma sai da labari ya je mata. Faɗa irin ririta da nake sha wajen Asad ɓata baki ne kamar zai mun numfashi. Makaranta sai dai na koma yin karatu ta online. Idan test ce sai in je in yi, sai dole yake fita shi ma idan ƙwallo za su buga. Ciki na wata 7, na Mina ma 7. Zainab ce take cikin kwaikwai yanzu. Ni kamar wannan karan Allah ya taimaka mun, ko tub bana yi, lafiya lau nake goyon ciki na, sai dan abin da ba a raba mai ciki da shi. Kwana 3 na tsakanin mu da Mina a haihuwa. Ita bani kwana 3 ta haifo santalelen saurayinta mai kama da babansa sak. Aka maida sunan baban marigayi Jafar. Ana kiransa Hanif. Ni ma Allah da ikonsa da kaina na yau na sanɓalo ƴata mace mai kama da ni kamar dai ni ce na dawo jaririya. Farin ciki wajen ubanta baya magana har da kukansa. Sai na tuna marigayya Arfat ina, ni ma sai da na yi kuka. Da kuma tuna da ya Usi da muka yi. Ga murna ga damuwa haka kira ya sanar da su haihuwa ta. Aiko bayan kwana 2 sai ga inna mun Abba ya Hisham Anti Munira sai wata dattijuwa da aka kama don ta taimaka min. Na ji daɗin ganin sa har da kuka na rungume inna mun ta tura ni tana cewa, "Ke tafi can dala, ke da komai naki na kuka ne?" Bebin ta sunan mahaifiyarsu Asad, an dai mai da marigayya Arfat kenan, wato Zuhura. Aka kuma bar mata sunan yar uwarta da ta rasu, wato Arfat. Kwanan su 2 suka tafi suka bar ni da bebi na da Baba Hajju.
Matar da aka kamo mai kirki ga iya kula da jarirai, duk da ba Najeriya muke ba. Sunan yayi mutane sosai saboda muna da abokan arziki sosai. Zainab ta so zuwa, to ba ta da lafiya, bleeding take, dole ta haƙura, amma muna video call duk rana. Mina ma an yi suna lafiya, aka turo mana hotunan Hanif da na mai jego da dangi da suka je. Daga nan aka zauna jiran saukar Zainab. Ina gama wanka na koma makaranta don har mun shiga aji biyu. Karatun sauri yake mun, ko dan ina yin sa online ne sadda ina da ciki. Allah ya sa muna cikin hutun makaranta Zainab ta haihu, sannan Arfat watansa 4 ita da Hanif. Aiko Habibi ya mana visa muka tane Najeriya, wadda muka shekara da wani abun ba mu zo ba. Zainab ta haifi mace, ita ma an saka sunan mamma, wato Maryam, ana ce mata Amra. Na naɗe kedi bayan sunan ban koma Kano ba. Shi ya dama kwanansa 5 ya dawo Spain saboda ya fara cuku maido da duk harkokinsa nan gida Najeriya, don har ya je ya ajiye harkar ƙwallonsa da yake, ya ce ya gaji, haka nan ya so zaman gida kusa da ahalinsa, amma sai na kammala karatu na tukunna. Kano sati na 2 ina huta, na je ma Anti Munira, sai na Anti Munira ne mata kwana 3, sannan na fara shirin dawowa Spain. Shine kamar kar na dawo, amma hutun ya ƙare, dole muka dawo ni da Arfat muka bar Baba Hajji a nan. Shekara kwana yanzu karin magana, Allah ya sa yau ni ce riƙe da kwalin digiri wanda mijina abin alfahari na ya tsaya min tsayin daka har na kammala abuna. Abba ya zo taron yayi ɗalibai da jami'ar ta haɗa. Na ji daɗi sosai, ya maye min gurbin mahaifina. Na sha kuka sosai neman Abba addu'a da kuma neman rahama wajen Allah. Satin mu 3 da gama muka tattaro muka dawo gida nan Kano. Habibu ya sama min aiki biyu ke ina lecturer, shi kuma harkar kasuwanci yake na motoci da kuma harkar mai. Kuɗi take samu kamar hauka, don dama da uwar kuɗinsa ya dawo saboda club ɗinsa sun bashi kuɗaɗe sosai da kadarori saboda ya musu abin da suka ji daɗi sosai. A cikin shekara 7 da auren Allah ya yi mana arzikin dukiya har ba mu san adadi ba. Sannan ya ƙara mana da arzikin yara har guda biyu. Bayan Arfat an yi Shahid mai sunan Abba, an yi kuma yaya Usi, muna ce masa Junior. Ni na ce a sanya sunansa don saka ma yake da shi. Hakan yi ma Abba daɗi, da shi kanshi mahaifin Junior ɗin ma. Mina kuma ta ƙara ɗaya, shi ma namiji, Jadid. Zainab kuma ta yi twins, ana ce musu Islam da Aslam. Rayuwa sai san barka, babu abin da za mu ce ma Allah sai godiya. Bayan duk wani tsanani akwai sauƙi. In kai haƙuri, komai na duniya mai wucewa ne. Kamar yadda komai ya zama tarihi a rayuwar Janna, to kai ma bawa in kai haƙuri ka bar ma Allah, zai isar maka a kowane hali kake. Kai dai kawai ka dogara da shi. To nan muka kawo ƙarshen wannan labari na mai suna Janna. Da fatan kun ji daɗin shi kuma ya nishaɗantar da ku. Sai ku biyo mu a cikin sabon labarinmu da za mu kawo muku na Aisha insha Allah. Bismillahir Rahmanir.